Bismillahir Rahmanir Rahim. Azumin Ilu. Babi na 7. Wucewa ya bayi yana faɗin, a to ni dai na faɗi. Duk wanda ya buɗe ɗakin can ya buɗo wa kansa. Ke ma iya ki ja wa bunsurinki kunne, na ga alamar yana yawan shigar min ɗaki. Ban nan ran nan sauran tuwo na ya cinye. To yau ya buɗe min ɗaki, Allah sai na targaɗa shi tunda ni ba abokin wasansa ba ne yauwa. Ya ida shigewa bayi wanka. Asabe ce ta dubi Iya, yau fa ya ƙaro wulaƙanci, ji yadda yake wani cika yana batsewa. Sai ka ce wani ya ce zai buɗe ɗakin. In wani ya ji sai ya ɗauka buhun kuɗi ne ya aje. Ke dai ba ruwanki. Dole ya yi wannan fitinar, ga azumi ga kiwo, ai ni na yi tunanin abin da zai yi ma sai ya fi haka. Iya ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Tunda na fito wanka yake takalar faɗa, wanda ya biye masa dama ya fi jin Asabe, ita kam kwanciyarta ta kamar mai bacci. Tana jin sa har da faɗin Asabe in tana barci wai munshari take kamar bijimin sa. Ita kuma Iya in tana tafiya kamar ana koya wa yaro tata. Da dai ya ga ba wanda ya kula shi sai ya yi alwalar la'asar ya fita yana faɗin, tumakan gidan nan duk Asabe ta koya masa kilibibi. Yana fita suka hau dariya tare da faɗin morewa Ilu kenan. In yana fitinar sa a yi banza a ƙyale shi. Bayan sallar magariba. Can nesa da su Iya Ilu ya yi shimfiɗa don kar ma wani ya ga abin da ke cikin ledar. A hankali yake yagar abinsa yana ci, ga tashinsa gefe yana dangwalawa. Malam ne ya dube shi, a'a wai yau Ilu me aka samu ne? Ba komai ya malam, kazar daji ce ɗazu da muka je kiwo muka kama shi ne muka gasa, ko za ka ci? A'a Ilu a ci lafiya, ka san ban damu da irin waɗannan abubuwan ba. Shi kenan ya ƙara afki, Ilu ya faɗa yana tura tsokar nama a baki. Ai ba ya ƙara afki ba. Ba za ka 'yan masu Asabe ba, ko ka manta ido guba in ji malam. Yanzu ina iya ba su su ci su ce maka wannan kazar gidan ka san su da santi shi ya sa na hana su. Murmushi malam ya kai dai ka ba su ko ma me za su ce. Ilu ne ya dubi Iya, za ki ci kazar daji? Ai ko kazar dawa ce ina ci, Iya ta ba shi amsa. ‘Yar dariya ya sannan ya yago nama mai ɗan yawa ya miƙa ma Asabe. Ungo ku raba, in kuma kun raina ku bani abuna. Da sauri Asabe ta karɓe, ina mu ina rainawa. Shiru Iya tai tana taunar nama, ita dai ta ji kamar kazar wannan da ta sani. Kasa daurewa ta yi. Kazar daji ke ce ko Ilu? To gaskiya wannan kazar ta gari ce. I wallahi da ni ma haka zan ce, Asabe ta faɗa tana ƙara taunar naman. Dariya malam ya sa, dama Ilu ya faɗi santi ya yi muku yawa, ga shi tun kafin a je ko ina kun fara. To dama bai baku ba ya ci abinsa. A to, ba sai da na faɗa maka ba, ya malam, ai nan dagewa za su yi da tsiya kaza ce irin ta gari. Ilu ya faɗa yana taunar ƙashi. A'a malam, a yi batun gaskiya. An ci kaji naman nan sai a ce wannan ba kaza ba ce ta sosai. Iya ta faɗa tare da miƙa wa malam sauran naman da ke hannunta. Ina ni ba zan karɓa ba, can tsakaninku don kun saba. Miƙewa ya tsaye, ni kun ga wurin mai gari za ni in ba shi haƙuri, hukuncin da ya yanke wa yaran nan ya yi tsauri sosai, ya sassauta musu albarkacin watan Ramadan. Da sauri Ilu ya durƙusa gaban malam yana saɗa hannu, ba kaɗan ya ji daɗin kazar nan ba. Don Allah ya malam ka ƙyale shi, wallahi hukuncin ba tsanani sosai, ka bar shi kawai. Duka fa kwana 3 ne kacal za mu yi, kuma ko ma ba don haka ba ai mai gari uba ne a gare mu, za mu iya yi masa. Shiru malam ya cike da mamakin Ilu, sai dai duk iya hasashensa bai gano komai ba. Amma tabbas ya san akwai wani abu a ƙasa, saboda ya san halin kayansa. Ajiyar zuciya malam ya saukar, shi kenan Ilu, Allah ya kyauta gaba. Bari in yi alwala in fita sallah, ka yi maza ka kammala ka fito. To ya malam, Ilu ya faɗa cike da farin ciki. Malam na fita Asabe ta kalle shi, tsakaninka ga Allah ina ka samu kaza Ilu? Yar dariya ya kwantar da hankalinki, yanzu zan faɗa muku saura ku gaya wa malam, ai kun san sauran ba sai na faɗa muku ba. Sai da ya ƙara yagar musu naman ya ba su, Iya kau sai washe baki take yi tana cin kaza. Sai da ya bari ta kai masu ƙaro sannan ya fara koro musu bayani. Sukuti suka yi suna kallon sa, naman da ke bakin Asabe kasa ida taunawa ta yi. Ita ko Iya sauran na hannunta ta riƙe ta kasa kai shi ga baki. Yana ba su labarin yana dariya sannan ya ƙara da cewa, kuma wallahi na ji maganar nan ga malam ce masa zan yi tare muka haɗa baki da ku, ku ne ma kuka soya ta. Ya ida kecewa da dariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni Salame, Iya ta faɗa tare da sakin sauran naman da ke hannunta. Na shiga uku yanzu Ilu fitinar da ka jajibo mana kenan, kajin mai gari Ilu. La ilaha illallahu, o ni Asabe kina jin wannan baƙin labari? Dariya Asabe ta hau yi har da tafa hannuwa, ina jin shi iya, ai wallahi sai da raina ya bani.
Ba ki ga da Malam ya ce zai je ba mai gari haƙuri ba wani kukan kura da Ilu ya yi gaban Malam. Ai tun nan na san akwai abin da yake aikatawa. Duban ta Iya ta yi, shi ne kuma kike dariya? A to Iya kuka zan yi? Ai gara ma in yi dariya in rage zafi, kin dai san halin Ilu. Ni kam ko mene ne ya kawo nama ci zan yi ba ruwana ehe. Miƙewa Ilu ya yi tare da sakin wata ƙatuwar gyatsa, alhamdulillah ya faɗa tare da ɗaukar ɗan tsinke ya fara sakace. To shawara dai ta rage ga mai shiga rijiya, ko ku yi shirunku ku ci nama ko ku faɗa wa malam. Duk ɗaya, gara ma ku yi shiru, ku ci nama, shi ne zai fiye muku. Ni kun ga tafiyata, ya buga ƙatuwar rigarsa ya waje yana faɗin waye ya ce da mu ba mu ba. O ni Salame, Iya ta faɗa tare da duban Asabe da ke dariya. A haka suka ci gaba da tattaunawa a kan lamarin. Iya ce ke faɗin shi ya sa na ga ya zumbulo waccan ƙatuwar rigar. Ashe da aika-aikar da zai yi. To ke dai bakinki alaikum kar malam ya ji. Wa ni na isa, ai ba ma zan fara ba. Iya ta faɗa tana riƙe haɓa alamar mamaki. Ilu kam na fita ya haɗe da su Basiru. Taɓawa suka hau yi suna dariya, kowa na faɗin yadda ya sha fati da tasa kazar. Mudi ne ke faɗin har na ƙagara gobe ta yi in ga yadda za mu ci akuya. Suna nan zaune kafin a fara sallah suka hango mai gari buguzun-buguzun da babbar riga. Ilu ne ya kece da dariya, dube shi da Allah shi fa inda bala'i mai wayo ne. Gaba ɗaya suka sa dariya, wane wayo ana ta ɗibar kaji. A haka aka gama sallah kowa ya watse. Da sahur ma ba wani abincin kirki Ilu ya ci ba saboda wannan danƙwaleliyar kaza da Ilu ya tada, sai ruwa da ya sha sosai. Washegari da lillimi aka tashi ƙauyen da ya ba rana, hakan ya sa Ilu ƙara shirin fita kiwo. Yana fitowa ya dubi Iya da ke zaune tana ba dabbobi abinci, Asabe kuma na shara. To ni zan wuce Hajiya Iya, a daka tashin da ya fi na jiya daɗi. To a dawo lafiya, Iya ta faɗa a taƙaice. Ba girin-girin ba ta yi mai, in ji Asabe. Ba ku da matsala, Ilu ya faɗa sannan ya yi waje. Ba tare da ɓata lokaci ba suka kora tumakai daji, yau ba a ɗebi kaji ba. Sai da ya kama ƙosassar akuyar nan sannan ya sa suka saki sauran. Miƙewa Mudi da ita ya yi, yanzu zan ruga in kira mai gari, da kun ga mun kusa isowa ku taushe akuyar ku riƙa faɗin saura kaɗan ta ida mutuwa. Maji ne ya sare ta, ku bar ni da sauran aikin. Dariya suka hau yi, to Ilun malam an gama. Da gudun gaske Ilu ya nufi cikin gari yana faɗin, mai gari akuya za ta mutu, a taimaka mai gari. Rigar nan tasa sai sama take yi iska na kaɗa ta. Hankali tashe mai gari ya fito daga gida shi da wasu mutane uku da suke magana. Yadda Ilu ya wata faɗuwa gaban mai gari sai ka rantse da Allah wani mugun tashin hankali ne ya tunkaro ƙauyen. Lafiya Ilu, mai gari ya faɗa a firgice. Ina fa lafiya, ga akuya can za ta mutu, maciji ya sare ta. Ilu ya faɗa yana fitar da numfashi. Iye na bani ni Uwaisu. Yanzu akuyar tawa ce za ta mutu, tashi mu je in ganta, yau na ga ta kaina. Sai ga mai gari na neman fashewa da kuka. Cikin mutanen nan ne ɗaya ke faɗin haba mai gari, akan akuya ɗaya za ka tayar da hankalinka duk yawan dukiyar dabbobin da kake da ita. Haba kafin su farga mai gari ya naɗe babbar rigar shi ya sheƙa a guje yana faɗin ta ina kuka yi Ilu? Ilu ne ya mara masa baya yana faɗin ƙara wuta dai mai gari, saura kaɗan Allah ya yi mata cikawa. O jama'a ku zo ku ga yadda mai gari ke sheƙa gudu kamar wanda aka ce gaba ɗaya awakan za su mutu. Mutanen da ya bari ne ɗayan ya dubi gudan. Aminu, tsayawa za mu yi ba za mu bi shi ba? Ni ma tunanin da nake kenan. Ai ba su tsaya wata shawara ba suka bi su a guje. Tun daga nesa mai gari ya hango yadda akuya ke bultse-bultse ta ji maza. Ai mai gari bai san sadda ya sauke rawanin da ke kansa ba ya riƙe a hannu. Shi kenan ai wannan tana ɗaya daga cikin manyan garke, yau na shiga uku ni Uwaisu. Uwaisu, Mudi da Basiru suka maimaita sunan suna ƙunshe dariya. Wai ashe sunan mai gari kenan, Basiru ya faɗa ƙasa-ƙasa. Da ƙyar suka ƙumshe dariyar da ke neman tona musu asiri. Mai gari ne ya dubi Ilu. Ilu, ya aka yi wannan al'amari ya faru? Ilu ne ya fara matsa ƙwallar ƙarya daidai lokacin mutanen gari suka ƙaraso suna ta kallon akuya na shure-shure kamar da gaske. Bari ya mai gari, tun da nake ban taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Kawai muna zaune sai dai muka ji akuya ta ƙwala ihu irin ihun da tumakai ba su taɓa yin irin shi ba. Mu duba haka sai muka ga ƙaton maciji, tun da nake ban taɓa ganin mai irin girmansa ba. Idanuwansa guda uku reras. Uku ka ce Ilu, mai gari ya faɗa yana zare idanu tare da mammatsawa alamun tsoro. Ƙwarai kuwa uku, kansa kuwa ko bai kai na Mudi ba to kaɗan ya rage. Iye, mutanen nan suka faɗa suka ƙara kallon Mudi. Sosai kuwa, in ji Basiru, ai ina ga wannan macijin shi ne sarkin macizai na nan yankin. Tuni jikin mai gari ya ɗauki rawa cikin in'ina yake faɗin yanzu ya za a yi da ita Ilu, ba maganin da za mu ba ta ta warke?
A firgice Ilu ya dube shi, magani tab, ashe kana so mu mutu, wa ya faɗa maka irin waɗannan macizan na yin sara a ba da magani? Ai sai dai a yanka ta kawai a cire daidai inda ya sare ta a zubar shi kenan kawai. Yankawa, mai gari ya maimaita hankalinsa tashe saboda in akwai abin da ya ƙi jini to asara ce. I sosai kuwa, Mudi ya ba shi amsa, bai ma wuce 'yan mintoci ta ƙarasa ba. Ɗaya daga cikin jama'arsa ne ya dube shi, haƙuri za ka yi ranka ya daɗe, wani hanin ga Allah baiwa ne. To shi kenan a yanka, mai gari ya faɗa yana matse 'yan ƙwallarsa. Kici kaca aka danna akuya, Basiru ya danna mata wuƙa aka yanke. Mai gari sai share zufa yake. Da yake cikin mutane ne sai akwai barin ji cikin ƙanƙanin lokaci aka feɗe ta tas. Mai gari ne ya dubi Ilu, sai ka amshi wuƙa ka yanki inda macijin ya sare ta a matsa can ƙarshen gari a zubar. Da sauri Ilu ya karɓi wuƙa ya fara yanko cinyar akuya yana faɗin, daga nan dafin ya fara. In taƙaice muku zance dai sai da Ilu ya wafce rabin akuya da kanta wai duk dafin ne ya shige ta. Ajiyar zuciya mai gari ya saukar ganin uban tulin nama amma an ce dafin maciji na ciki. Girgiza kai kawai yayi ya dube su, to ku tabbatar kun zubar da naman nan bayan gari kar wani ya ciyo wa kansa a ja mana bala'i. Yar dariya Mudi ya sha kuruminka mai gari, ai inda baka taɓa tsammani ba can za mu kai wannan nama. Yauwa to shi kenan. Sawa ya mutanensa suka ɗauki sauran naman ɗayan sai kallon tulin naman nan yake cike da mamaki. Ilu ne ya gallara masa harara, to ko a baka ka ci ne? A'a Ilu ni ban ce ba, kawai ina takaicin zubar da nama mai yawan gaske. Ka ga Aminu mu je, bai ƙara ɗaga min hankali mai gari ya faɗa tare da yin gaba yana faɗin maza ku tattaro kiwon ku dawo Ilu. Bai jira amsar su ba suka wuce zuwa cikin gari da sauran naman da ya rage. Sai da suka bari sun ƙule sannan suka fara ɓaɓɓaka dariya. Mudi har da faɗuwa ƙasa, shi kanshi Basiru dafa ciki yayi saboda dariyar ta fara motsa masa ciki. Ilu ma dariyar yake yana kallon naman. Kai wallahi Ilu bala'i ne, Mudi ya faɗa, ka ga mai gari buguzun buguzun da shi? Akuyarsa za ta mutu har kuka ya yi fa. Wai Uwaisu, in ji Basiru. Dariya suka sa gaba ɗaya. Sunan ya yi min daɗi, tunda nake ban taɓa jin sunan mai gari na gaskiya ba sai yau. Da dalili ya yi dalili, Ilu ya faɗa yana dariya. Ai kam yau na ga Awaisu. Wai kun ga yadda ƙeyar mai gari take, haba shi yasa kullum kai cikin hula, Basiru ya faɗa yana ƙara gyara zama. Sun yi dariya sosai har yadda mai gari ya sai da Ilu ya maimaita sannan suka fara yi ma nama gashin tsire. Ilu na faɗin zai ga zubarwa. To masu saurare bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya, yau guda ɗaya za ku samu. Yau na ɗan yi busy kaɗan ba mai yawa ba. Ba ku kallon littafan nan jama'a, hamadan nan ba daɗi ne. Sai yanzu na fara jin daɗin shi, ni kaina da nake ƙorafi yanzu na daina, ya ɗan fara min daɗi. Kawai dai Hausan ne wani iri, ni ba kalar Hausar mu ba, ni wallahi sai in ji Hausar wata iri ban saba jin kalar ta ba. Dan Allah ku rinƙa kallo, ku rinƙa kallo. In a ta aiki in ta iyagan murya ba ku saurare fi sabilillahi, in ba a saurare ai ba harka kenan ba riba. Na gode.